Ɗan saƙon Dokubo Asari zuwa ga 'yan arewacin Najeriya cewa zai ƙulla ƙawanceceniya da su tare da watsi gami da rushe dukkan wata alaƙa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, cewarsa saboda Bola Tinubu ɗin ya ci amanarsa bayan ya kashe maƙudan kuɗaɗe domin hidimta masa a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kowa riga ya san waye Dokubo Asari, menene tasirinsa a siyasar Najeriya, musamman kasancewarsa tsohon ƙungiyar tsageranci ta 'yan Niger Delta, wanda ya tashi hankalin Najeriya, ya zama ya jagoranci hare-hare na ta'addanci akan sojoji da ma'aikata man fetur, wanda ya taɓa tattalin arzikin Najeriya a lokacin da yake gwagwarmayar da yake kira da neman 'yancin 'yan Niger Delta ne. Ba shakka Dokubo Asari na da matuƙar tasiri a siyasar Najeriya, ya zama kusan ɗuwawu ne dole a zauna da shi. A kullum ta Allah, Allah yakan nuna 'yan arewa ishara, musamman manyan arewacin Najeriya daga cikin 'yan siyasa da 'yan gwagwarmayar su, musamman waɗanda suke jagorantar wasu ƙungiyoyi da sunan kare haƙƙi ko 'yanci na 'yan arewacin Najeriya, ƙungiyar dattawan arewa da sauransu. Allah yana nuna musu darasi game da 'yan uwansu, abokan zamansu 'yan kudancin Najeriya a komai da komai. Misali, ta fuskar kasafi na arzikin ƙasa, mukamai, zaka tarar da 'yan kudu sun fi 'yan arewa morewa, musamman a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. Idan aka zo yin wani kasafi, za ga 'yan kudu suke tafiya da kaso mafi tsoka. Haka zalika hatta abin da ya shafi tsaro, abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na rashin zaman lafiya tare da kasancewar kudu lami lafiya, duka ya isa ya zama darasi ga 'yan arewa. Duk ishara ce Allah ke nuna musu, idan za su cire jarabar son kuɗi da son mulki, su tsaya su yi al'umma su, su tsaya su yi. Idan ba haka ba, al'ummar su za ta yi ta dilmiyawa cikin bala'i da musiba. Wataƙila in kuɗin ne, akwai lokacin da za su tsufa, kuɗin ba zai musu daɗi ba, ƙarshe kuma ba su da yadda za su yi su gyara ga al'umma su, ana gane musu mugunyar azaba. To yanzu ma ga wani sabon darasin, ga wata sabuwar isharar Ubangiji Subhanahu wataala ya nuna musu, duk da yake ba yau aka fara ba, irin waɗannan isharorin a fili suke. Kai, shi kansa Tinubun ma ai ishara ce, darasi ne a fili ga 'yan arewa in za su so kansu, su so kansu. Domin tun da ya hawa mulki ya nuna al'ummar sa yake so, kabilarsa ta Yarbawa ita yake so, jiharsa ta Lagos ita yake so. Duk wani abu da Tinubu yake, yana ƙoƙarin gina yankinsa ne, domin hatta cire tallafin man fetur da aka yi da duk waɗannan wahalar da ake sha duka, wasu suna ganin kamar wata shimfiɗa ce ta raba Najeriya. Wasu na zargin Tinubu yana tatse tattalin arzikin Najeriya ne da sunan haɓaka ko farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Kafin ya sauka daga mulki, yana so ya gina wa yankinsa abin da ko da an raba Najeriya to arziki ya koma can, ta yanda ba za a zo al'ummarsa ta sha wahala ba. Kaga kenan ko da an raba Najeriya a bisa mafarkin da yake tun a baya, shikenan mu ne akan wahala za ta ƙare. Domin irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da suke fita daga hannun talakawan Najeriya da sunan yunƙurin farfaɗo da tattalin arziki, kaga idan aka je aka killace su, ƙarshe ana cikin wannan rikici aka zo aka ce an raba Najeriya, su wa kake tunanin za su amfana da waɗannan kuɗin, tunda su ke da gwamnati a yanzu, kuma su suke da wancan mafarki tun a baya? Wa yake da yaƙinin ba za su taso da batun raba Najeriya ba kafin su gama mulki? Ala halin, Tinubu kansa ya isa ya zama darasi ga 'yan arewa in za su so nasu, su so nasu, in za su so al'umma su, su so al'umma su. To yanzu kuma ga Dokubo Asari. Dokubo Asari Mujahid, ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan gwagwarmaya masu ƙarfin tasiri a siyasar Najeriya, shugaba kuma jagoran wato tsohuwar ƙungiyar wato tsageranci ta 'yan Niger Delta, wanda ya jagoranci hare-hare da dama a ƙarƙashin ikonsa 'yan tsageru ko 'yan tawaye suke kai farmaki akan sojojin Najeriya da ke zuwa wato ba da tsaro a matatun man fetur na Niger Delta, waɗanda suka jima shekaru masu yawa suna rusa bututu na man fetur, waɗanda suka yi riƙa garkuwa da ainihin wato ma'aikata na matatun man fetur na Najeriya da ke Niger Delta. Dokubo Asari ya fito ƙarara ya nuna cewa zai ƙulla ƙawance da 'yan arewacin Najeriya, zai rabu da Bola Ahmed Tinubu saboda Bola Ahmed Tinubu ɗin ya ci amanarsa. Kar ka zaci cewa kuɗi ne Tinubu ya hana shi, a'a. Maganganun Dokubo Asari, in ka saurare su masu kimanin minti 40, da ke anan manyan kuma wani ɓangare ne duka bidiyon mu ba masu ya wuce minti 10 da ɗan kaɗan. Wato Dokubo Asari gaba ɗaya maganganunsa suna nuni da cewa Tinubu ya ci mulki, ya yi watsi da alƙawarin da yawa al'ummarsa ne. Ba buƙatar shi ba, a al'ummarsa. Domin a cikin maganarsa yana cewa ba za ka ce kana sona ba amma ba ka son mutane na. Da haka shi damuwarsa al'ummarsa kawai, yankinsa, alƙawuran, domin duk rikicin da aka riƙa yi da su a baya ai akan yankinsu ne, ba akan ba buƙatun ɗaiɗaikunsu ba. Ƙungiyoyi ne da dama na 'yan tawaye na 'yan Niger Delta. Kowace ƙungiya tana rajin an nuna musu son kai. Na ɗaya, wajen raba albarkatun ƙasa an ware su, ba a ba su yadda ya kamata, ana nuna musu son kai. Tare da cewa arzikin Najeriya suna ganin a yankin su yake, domin su suke da tekun Niger, su ne mazauna wajen, su suke da iyaka da tafkin Gini. Da haka suna ganin kamar ma mafi yawan tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne da yankin su. Za a zo yankin su a kwashi tattalin arziki, Amma kuma ƙarshe abin da ake basu bai taka kara ya karya ba, tare da cewa su ma akwai son kai tattare da su, kasancewar su mutane ne 'yan ƙalilan an kwatanta da yawancin mutanen Najeriya. To amma dai suna ganin cewa an nuna musu wariya, an nuna musu son kai, ba a wato ba su haƙƙinsu yadda ya kamata. Hakan ce ta sa suke ta ƙirƙiro ƙungiyoyi da sunan ƙwatar 'yanci, wani lokacin da sunan suna so su ɓangare a raba Najeriya, kaga an raba su ke da matatun man fetur, arzikin Najeriya koma yankin su, wani lokacin kuma da sunan cewa an danne haƙƙinsu, a yi adalci wajen rabon kasafin arzikin ƙasa, haka zalika abin da ya shafi wasu batutuwa da suke da alaƙa da tsaro. Ƙungiyoyi suka ta ƙirƙira kala-kala, manya-manya, har da ƙungiyar da shi Dokubo Asari, ko mu ce wasu daga cikin ƙungiyoyi da shi Dokubo Asari ya ƙirƙira, kuma hakan ne ya ba shi ƙarfin tasiri, kasancewar ƙungiyarsa ita ce mafi ƙarfin ƙungiya a cikin ƙungiyoyin da aka ƙirƙira. Ina zaton ƙungiyarsa ita ce NDPSF, wacce take fafutukar ƙwatar 'yancin 'yan Neja Delta, waɗanda aka yi ta rigingimu da su tsakaninsu da gwamnati. Kasancewar sun hana a haƙi man fetur a yankin su cikin kwanciyar hankali, wani lokacin su fasa bututun man fetur, wani lokacin su kai hari akan ma'aikatan, su saci wasu ma su yi garkuwa da su, yayin da wani lokacin suke kaiwa hatta sojoji hari. Sun mallaki runduna mai yawan gaske, wanda aka ce sun mallaki makamai masu hatsari da jiragen ruwa da manya-manyan kayan yaƙi waɗanda suka zama barazana mai zaman kanta ga Najeriya. A mazauna wannan yanki ƙabilu ne guda biyu, akwai ƙabilar su shi wato Mujahid, wato Dokubo Asari, wacce ake ce mata Ijaw, sai kuma ƙabilar Inyamurai, kasancewar dukansu suna zaune a wannan yanki na Niger Delta, domin da aka raba Najeriya gida uku, ko mu ce gida biyu, kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, mu arewa wanda mu muka fi arziki na abin da ya shafi noma da kiwo, saboda yanki ne da yake da sahara da ciyawa da sauran arziki da muke da shi, yayin da kudancin Najeriya yake da arzikin irin su kwakwan manja, irin su ainihin man fetur, musamman a kudu maso gabas, wanda nan ne yankin Niger Delta ɗin. To da aka raba Najeriya, su can yankin su an raba shi zuwa ga kudu maso yamma da kudu maso gabas. To Yarbawa suke a kudu maso yamma kamar yadda aka sani, su kuma Inyamurai da Ijaw su ne a kudu maso gabas, da ma wasu ƙabilun, kasancewar Najeriya tana da ƙabilu sama da 250. To kaga Inyamurai da Ijaw sun haɗa a yankin Niger Delta, tare da cewa akwai Inyamurai a wasu sassan daban-daban, amma dai akwai Inyamurai mazauna Niger Delta. To an samu haɗaka tsakanin ƙungiyoyin Inyamurai da ƙungiyoyin Ijaw wajen kai farmaki akan bututun man fetur da sauransu, gabanin a yi sulhu a samu rabuwar kai akan a tsakaninsu. Hakan ce ta sa gwamnatoci da dama, bayan an gwada yaƙi da su an ga dai abin gashi. Ƙarshe ina zato a lokacin Obasanjo aka fara yunƙurin yin sulhu da su, daga baya aka dawo abin bai yi nasara yadda ya kamata ba, musamman an samu cin amana da warwarewar alƙawura. Sai aka dawo lokacin Umaru Musa Yar'adua, shi ma ya nasa ƙoƙarin, wanda kusan daga shekara ta 2009 zuwa ta 2011 aka samu wato da yawa daga cikin mayaƙan 'yan Niger Delta suka dinga zuwa suna ajiye makamai saboda alƙawuran da Umaru Musa Yar'adua ya musu, wanda ƙarshe aka cika waɗannan alƙawura, wasu aka riƙa ba su mukamai ma a gwamnati, yayin da wasu aka ɗauki nauyin suka riƙa shiga manyan jami'u na cikin gida da na waje, aka ɗauki nauyin su suka tafi karatu tare da yanka musu albashi da samar musu da ayyukan yi, domin rashin aikin yi yana ɗaya daga cikin abin da suke ikirari an danne musu haƙƙinsu. Suna ganin an ba su babu aikin yi, tare da a yankinsu ake haƙar dukkan waɗannan, wato ko mu ce mafi ƙarfin arzikin Najeriya yake. To wannan sulhu da aka yi gaskiya ya haifar da ɗa mai ido, ya rage ɓarna sosai. To amma kuma bai tasiri ba sai a shekara ta 2016, inda shi Mujahid ya sallama makamansa da sauran 'yan ƙungiya, waɗanda ƙungiyoyi da dama suka ajiye makamai. Aka ci gaba da zaman lafiya har zuwa shekara ta 2021, inda suka ƙara tada ƙayar baya, suke yunƙurin za su ɓalle su kafa ƙasa da sauransu. Ƙarshe dai da batun sulhu ɗin aka ci gaba da daddanne ainihin waɗannan ƙungiyoyi. To amma sakamakon cin amana da ake samu daga gwamnatoci, ba a cika musu alƙawurra yadda ya kamata. Kamar yadda kuka san, wannan abu ne mai sauƙi a Najeriya. Tare da su ma ko ɓangaren su akwai son zuciya mai ƙarfin gaske, ko me za a yi musu sai sun rena. To abubuwan sun janyo rikita-rikita. Ƙarshe dai har yanzu akwai wasu 'yan ɓirɓishi na ƙungiyoyi na 'yan tsageru da ke iya kai farmaki suka hana yankin zaman lafiya, amma dai ba kasafai ba. Akan dai samu jefi-jefi. Mun ga abin da ya faru kwanaki na kashe wasu sojoji a yankin su. Almuhim, ina so in na yi wannan shimfiɗa ne duka don mu gane me Dokubo Asari yake nufi da Tinubu ya ci amanarsa, don mu san ba buƙatar kansa ba ce, buƙatar al'ummarsa ce. Lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya fito yaƙin neman zaɓe, Dokubo Asari ya mara masa baya. Wataƙila bayan buƙatu da alƙawura da Tinubu zai iya wa Dokubo Asari game da yankinsa, haka zalika wata alaƙa mai ƙarfi da ke tsakaninsa da Tinubun, ta yiwu alaƙar addini ma ta ƙara ƙarfi, kasancewar Tinubu yana jingina kansa da musulunci, shi ma Dokubo Asari haka. Sunan Dokubo Asari Mujahid, kamar da kuka sani. Musulmi ne da jima mun yi shiri a kansa, inda ya ƙorafi game da yadda ake nuna musu ɓangaranci a matsayinsu na musulmai a yankin su.
Har ma ya taɓa ikirarin an taɓa zuwa gidan shi, an kewaye gidansa za a kashe shi kawai saboda shi musulmi ne. To amma abin takaici, wani lokacin ƙabilanci na fusgarsa, yana yin abubuwan da ga su nan a fili nuna ƙiyayya ne ga 'yan arewa, tare da cewa 'yan arewa nan mafi yawan su 'yan uwansa ne musulmai. To yanzu Allah ne ya kawo lokacin da zai gane kuskuren da ya tafka a baya. Ya zuba dukiyarsa kamar da yake ikirari, aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu, amma bayan Tinubu ya ci mulki ya ƙi cika musu haƙiƙanin alƙawuran da ya ɗauka. Bai biya musu buƙatunsu ba daidai da abin da suka nema, akan haka suka tallata shi, akan haka Dokubo Asari ya ba shi ainihin wato ko in ce ya tallata shi, ya ainihin ba shi karɓuwa a zakatan mutanensa, saboda Dokubo Asari yana da tasiri ba a iya ƙabilarsa ba, a faɗin siyasar Najeriya baki ɗaya, musamman a kudu maso gabas. Ƙwararren ɗan siyasa ne, yana da tasiri sosai, yana cikin mutanen da ake jin magana. Wanda duka waɗannan alƙawura ba sa wuce buƙatun 'yan Niger Delta. Buƙatun 'yan Niger Delta ba sa wuce su, ba buƙatu ne na nashi nashi na kansa ba. In buƙatun nashi na kansa ne, ba zai fito ya wannan maganar a yanayin da kake gani ba. Domin zai fuskanci ƙalubale hatta daga mutane su ce duk abin da gwamnati ta yi mana kaza da kaza, kaga kenan ba buƙatar shi da shi bace ba. A buƙata ce ta al'ummarsa. Shi yasa ya bayyana a cikin wani bidiyo, bari mu saka muku wani ɓangare na bidiyon wanda yake kirari da cewa Yarbawa maciya amana ne, da haka zai koma ya haɗa ƙulla ƙawance da 'yan arewacin Najeriya, wanda ga dukkan alamu yana nufin 'yan takarar siyasa na arewa masu tasiri irin su ainihin wato Alhaji Atiku Abubakar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Today, I feel that I apologize to our fathers like that.
Yake cewa a yau ina ji cewa ya kamata in nemi yafiyar iyayenmu cewa ba su yi kuskure ba da suka ƙulla ƙawance da 'yan arewa. A matsayinmu na matasa, yanzu za mu fara wannan ƙawance da 'yan arewa. Daga yau zan fara aiki tuƙuru domin ƙulla ƙawance da 'yan arewa tare da rushe dukkan waccan dangantaka, yana nufin da Tinubu, domin waɗannan Yarbawan sun tsane mu, duk abin da za ka yi musu na kyautata a banza. Ya kamata mu isar da wannan saƙon ga 'yan arewa cewa za su iya yin aiki da 'yan ƙabilar Ijaw. Daga nan gurin sai Dokubo Asari ɗin ya fara bayani filla-filla game da irin cin amana da yake kirari shugaba Tinubu ya masa, inda ya ce shugaba Tinubu ya ci amana ta bayan na kashe duk dukiyata na yi masa yaƙin neman zaɓe. Wannan Tinubu ɗin ba Tinubun da na sani a baya ba ne. Ba za mu iya aiki da Yarbawa ba, Yarbawa maciya amana ne. Duk hatsarin da muka jefa kanmu a yaƙin neman zaɓe, wannan shine sakamakon mu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan wani ɓangare ne na maganar Mujahid Dokubo Asari. Maganganun suna da tsayi, maganganu ne na kimanin minti 40, amma wannan gabar ita ce tafi ɗaukar hankali cewa zai kulla alaƙa da 'yan arewacin Najeriya. A taƙaice, domin maslahar al'umma sai 'yan Niger Delta za su iya kulla alaƙa da 'yan takara 'yan arewa. Ga dukkan alamu Dokubo Asari ya tuna baya. Kamar yadda muka yi muku shimfiɗa a baya, lokacin Umaru Musa Yar'adua 'yan Niger Delta sun sami kusan 'yanci. Mutanen da aka ɗayyana su a matsayin 'yan ta'adda domin suna ƙoƙarin kafa ƙasa a cikin ƙasa. Ƙarshe aka zo aka ce an yafe musu, an dawo da su cikin al'umma, aka ba su ma muƙamai har a gwamnati, yayin da wasu su aka ɗauki nauyin karatunsu. Ɗan arewa ne ya musu wannan. Duk da yake Jonathan ya musu, to Jonathan ai nasu ne, domin shi ma kabilar Ijo kabilarsa ce, da kabilar ya fita. Yayin da Buhari ya zo, shi ma ya yi musu ƙoƙari sosai, ya kyautata musu, ya kiyaye haƙuƙuwansu daidai gwargwado, tare da 'yan kusakurai da abubuwa da yawa da suke tunanin ba a cika musu alƙawari. To yayin da gogon da aka yi zo Bola Ahmed Tinubu, bayan su suka tallata shi, su suka fidda kuɗaɗen su, suka yaƙi neman zaɓensa, yanzu ga shi tsakaninsu ta fara kwaɓewa. Ga dukkan alamu ya fahimci cewa gwanda 'yan arewa da ɗan kuɗin ma. Kaga bai yi tunanin wani daga yankin su kamar irin su Peter Obi ba, ɗan arewa yake kirari, wanda hakan yake isharar cewa sun fi jin daɗi a mulkin 'yan arewa. Kuma wannan mu 'yan arewa mu za mu ba da labari. Shi yasa Dr. Ahmad Gumi yake cewa mu muke riƙe da kan san su, kuma su suke tatsa, mun riƙe musu kan suna tatsa. 'Yan kudu sun fi morar mulkin 'yan arewa, musamman 'yan Niger Delta, ana musu kallon 'yan gata. Hakan ce ta sa ma wasu suke ganin cewa an nuna Fulani rashin gata. Da sai a yi musu irin abin da aka wa 'yan Niger Delta. Dukan su ɓangarori biyun kowane ya ɗauki makami da niyyar ƙwatar 'yanci. Me zai hana a yi sulhu da 'yan Fulanin jeji, a yi kaza, a yi kaza? To amma da bambanci da 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta mutane ne da suna yi ne da nufin ƙwatar 'yancin yanki, saɓanin waɗannan da garkuwa suke da mutane. 'Yan Niger Delta ba fararen hula suke kamawa ba, sun yi garkuwa ne da ma'aikata na matatun man fetur da sojoji da sauran waɗanda suke ganin cewa suna ba su matsala. Saɓanin Fulanin jeji da suke shigowa gari su yi hari su kama mutane. Dole za ka bambanta tsakanin ra'ayoyin ɓangarorin guda biyu. Da bambanci tsakanin ɓarawo tantagaryar ɓarawo wanda yake kama wani da nufin sata a bashi kuɗi, da wanda shi ba ɓarawo ba ne ba, yana yi ne da nufin ƙwatar 'yanci, ba za ka taɓa haɗa kansu ba. Da haka sulhu da 'yan bindiga 'yan Fulanin jeji, ni ma ina cikin masu cewa ai sulhu da su, amma wallahi abu ne mai wahalar gaske. Musamman tunda siyasa ta riga ta shiga cikin abin. An zargi 'yan siyasa, an zargi sarakunan gargajiya, an zargi wasu cikin jami'an tsaro da ɗaura 'yan bindiga gindi cikin abubuwan da ake, to da wa za a yi sulhun a yanzu? Maganar gaskiya akwai matsala, akwai matsala sosai da sosai a tsaron Najeriya a ce ta wannan hanyar kawai za a magance, musamman an jima ana maganar wani alfanu hakan ya haifar zuwa yanzu.
Allah Ubangiji ya kyauta. Almuhim, Dokubo Asari ya ga wato cewa mulkin ɗan arewa ya fi alheri ga 'yan Niger Delta, ya fi kiyaye alƙawarinsu. Abin da ya ambata a baya na cewa, ko a farkon maganarsa, cewa ya yi nadama cewa menene ma ya kamata nemi yafiyar iyayensu waɗanda suka yi ƙauranceceniya da 'yan arewa. Ga duka alamu ya yi maganganu a baya na sukar iyayensu akan dan me suka kulla hulɗa da 'yan arewa. Na wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, ya kamata mu fahimce ta. A nan gurin yana ishara ne da abin da ya faru tun a lokacin yaƙin neman zaɓe na wasu daga cikin 'yan takarar arewa. Misali, lokacin Umaru Musa 'Yar'aduwa, matasan ƙabilar Ijo da matasan ƙabilar Igbo da yawa 'yan Niger Delta ba su yadda sun zaɓi Umaru Musa 'Yar'aduwa ba, yayin da dattawan suka zaɓe shi. Haka zalika lokacin Buhari, nan ma matasan waɗannan ƙungiyoyi sun nuna ƙabilanci, sun nuna adawa mai tsanani ga Buhari. Yayin da dattawan su, mun ga yadda wasu bidiyoyi suke yawo na yawan yaƙin neman zaɓe da Buhari ya riƙa yi yana zuwa yankunan su, da yadda suke karrama shi, suke mutunta shi. Wannan ya sa an samu saɓani tsakanin su da manyan su, suna ganin manyan su ba sa son ci gaba ne, suna ganin ma kamar kuɗi aka ba su ana so a siye su daga fafutukar ƙwatar 'yanci. Da'iman 'yan tsageru na Niger Delta da sauran 'yan gwagwarmaya waɗanda suke yunƙurin kafa ƙasa daga cikin Inyamurai na wannan yanki, duka fa suna ganin maslaha shine kada ɗan arewa ya mulki. Ɗan arewa kada ya mulki, suna ganin a mulkin ɗan kudu ne kawai za su samu 'yanci. To yanzu gashi Allah ya kawo Bola Ahmed Tinubu ya yi mulkin, amma kuma sun ga cewa gwanda ma ɗan arewar da ɗan kudu ɗin. Domin mu 'yan arewa mu za mu ba da labarin haka. 'Yan Niger Delta tun a baya can, a tun gabanin zuwan su Dokubo Asari, suna ganin cewa yankin su an nuna masa son kai ta kowace fuska. Na ɗaya, rabon tattalin arzikin ƙasa, an danna haƙƙin su, ba a ba su inda ya kamata. Kamar yadda 'yan arewa ma suke ganin cewa ana nuna masu son kai sosai a Najeriya. Haka zalika 'yan Niger Delta suna ikirarin yankin su babu aminci, ba shi da tsaro yadda ya kamata, kamar yadda mu ma 'yan arewa muke fama da matsalar tsaro. Muke ganin cewa in aka duba yadda a kudancin Najeriya a ɓangaren Yarbawa ya fi ko ina aminci, to mu ma za mu ga cewa yankin mu haka muke fama. Misali, bari mu fito muku da abin fili. 'Yan kudancin Najeriya, kudu maso gabas, ɓangaren su Niger Delta da sauransu, sun yi fama da fitintunu na Fulanin jeji, magana ta gaskiya. Fulanin jeji mazauna kudu maso gabas da ma waɗanda suke zuwa kudu maso yamma ɗin, mun ga yadda aka yi ta fama da su tsakanin su da su. Wani lokacin rikici ne na ƙabilanci, yayin da da gaske akwai Fulani waɗanda suke zuwa suna rashin gaskiya a wannan yankin. Sace-sace, yayin da wasu ma ake zargin suna ɗan taɓa fashi da makami. To waɗannan matsalolin su yake ishara zuwa gare su tun a baya. 'Yan Niger Delta suna ganin cewa kamar an nuna musu wariya
a lokacin gwamnatin Olusegun Obasanjo.
An nuna musu rashin kulawa, yankin su ba cikakken tsaro yanda ya kamata, yankin su babu, in an zo kasafin tattalin arziki ana ba su kaso ɗan ƙanƙani ne, tare da ba yawa ne da su ba in an kwatanta da sauran. Dole ne za a ƙalubalance su da rashin yawa, a ga san kansu ƙarar su ce a nuna musu wariyar launin fata. Amma kuma tabbas akwai ƙarancin rashin aikin yi a yankunan su, akwai abubuwa da yawa na sharrin 'yan siyasa da ya jefa wannan yanki a cikin matsala. To da wannan ne manyan su na baya suke ganin cewa za su sami maslaha ta hanyar haɗa kai da wato manyan arewacin Najeriya, domin matsalolin iri ɗaya ne, domin a ga an ainihin wato ku samo wa kai mafita. To dalilin wannan yasa shi Dokubo Asari a baya yake sukar su, yake ganin dan me za su tafi su riƙa ƙawanceceniya da 'yan wani arewa a siyasance, su je su kawo 'yan arewa su mara musu baya su yi mulki, su ƙyale 'yan yankin su, ta za ɗan arewa zai musu gata? To yanzu gashi shi da ya marawa ɗan kuɗin, ga Tinubun nan ya masa duk wata irin hidima, to amma bai cika masa alƙawura ba kamar yanda 'yan arewa waɗanda suka mulki suka cika musu alƙawura. To kaga a nan gurin ne nadama ta zo zuciyarsa game da yadda ya riƙa zargin magabatansu game da kulla alaƙa da ainihin manyan arewacin Najeriya. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan bayanan suna nuna muku yadda salon mulkin Bola Ahmed Tinubu ya zo da wani irin abu akasin yadda mutane suke zato. Ko mu 'yan arewa, Tinubu ya ba mu mamaki domin mu muka kafa shi. Da abin da Dokubo Asari zai faɗa a yanzu kusan ba za a ƙaryata shi ba. To amma dai bai kai abin da 'yan arewa suka yi wa Tinubu ba, yanda aka yi amfani da propagandar Muslim Muslim, mutanen mu suka je suka mara masa baya, amma kuma babu wanda yake shan wahala irin mu. Domin hatta kukan da shi Dokubo Asari yake, kukan daɗi ne akan mu 'yan arewa. Domin mu ne aka fi raunatawa a cikin wannan gwamnatin. To da wannan nake cewa, shin in shekara ta 2027 ta zo, Tinubu zai iya zarcewa kan mulki? Domin akwai ƙalubale babba, ko in ce ƙalubale kala-kala, da sun haɗa da baƙin jini game da cire tallafin man fetur, da ƙalubale na rashin tsaro a arewacin Najeriya, ga kuma ƙalubalen shi kansa Dokubo Asari, wanda ƙungiya ce kamar da muke gani yake jagoranta jama'a da yawa dai a yankinsa, hatta wasu ƙungiyoyin yana da faɗa a ji a cikinsu. Idan ya zo ya bonding da 'yan arewa, ya haɗe da su Atiku da sauransu, to haka yana nufin zai ba da matsala. Sai dai idan Tinubu ya yi tunani ya canja zani, bari ya dawo ya saurare shi, a biya musu bukatunsu gabanin lokacin zaɓe, wanda ina ji a jikina idan zaɓe ya karatu, Za a fito da wasu hanyoyi da za a iya jin sauƙi, 'yan arewa su zaci cewa akwai sauƙi, dan a yaudari tunani mutane su je su zaɓa. To amma ni abin da nake faɗi, 'yan arewa, kada mu kuskura, ko da an zo an ce an sauƙaƙa, da ƙarshe mu fahimci abin propaganda ce ta siyasa. Kada mu zaɓi wani sai wanda muke da ƙarfin yaƙinin cewa mai kishin mu ne da gaske. A lokacin da ya mulki a baya ba shi da mummunan tarihi makamancin na Wa'e, domin wanda ya gwamna a lokacin da ya gwamna a Legas aka kashe mutane da yawan gaske, aka yi kaza, aka yi kaza, ya yi kiran raba ƙasa, ya yi abin da ya nuna ƙiya ga yankin ka, malaman yankin ka suka yi fatoyi a kansa da abin da zai iya biyo baya. Ina gani duk abin da zai maka kusan yaudara ce bayan azabar da ake gana maka a gwamnatin. Da haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.